Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 23 game da rikicin juyin mulkin Nijar. A wannan karon za mu tattauna ne akan muhimman abubuwa guda biyu a taƙaice. Abu na farko shine maganar shugaban ƙasar Nijar na gwamnatin soji Abdurrahman Tchiani, inda ya bayyana matsayarsa game da abin da ECOWAS take nema na biyan buƙatunta a cikin ƙasarsa. Abu na biyu da za mu tattauna a kai shine saƙon Ahmad Mahmud Gumi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci a Afirka, inda za mu ji malam ɗin ya zargi malaman da aka tura ita da zuwa jamhuriyar Nijar domin sulhu da gwamnatin sojin Nijar da ita kanta ƙungiyar ECOWAS game da manufofinta a cikin wannan batu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu a cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu tsinduma cikin shirin, ga wata sanarwa kamar haka. Duba da yanayin halin da aka tsinci kai, talakawa yunwa ta yi yawa, mutane suna ta mutuwa ta dalilin yunwa, yayin da wasu ake ma raɗe raɗin cewa wasu mata suna zuwa su siyar da mutuncinsu domin su samu abin da za su ci su toshe yunwar cikinsu. Mun ci karo da abubuwa masu ban tausayi, kusan kullum ta Allah muna samun kiranye-kiranye. Hankali na bai tashi sosai ba sai da na ga wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, a jiya wata marainiya ta yi rashin lafiya, aka ce ga ta can rai a hannun Allah, har ta kai ga wuyanta ya karye. Babu yanda za a yi, babu halin da za a kai ta asibiti. Muka je muka kai ta asibitin Hasiya Bayero da ke jihar Kano, inda muka samu matsalar rashin gado, yara ga su nan birjik ana ta shigo da su, ba gado saboda yawan marasa lafiya. Abin ban tausayi, a gabanmu sai da aka wuce da gawawwakin yara sun kai mutum biyar, dukansu sun riga mu gidan gaskiya. Muka sake rankayawa muka je Zoo Road, nan ɗin ma dai muka sake tarar da gurin a cunkushe. Hakan ce ta sa muka yanke shawarar cewa da mu zauna muna jiran gado, wanda mu garzaya mu kai wannan marainiya zuwa asibitin kuɗi, inda muka kai ta wani asibiti. Daga nan gurin aka fara kula da lafiyarta. Cikin ikon Allah subhanahu wataala, bayan 'yan kuɗaɗe da muka kashe waɗanda ba su kai 20,000 ba, wannan baiwar Allah, wannan yarinya ta warke, ta samu lafiya. To wannan ya tayar da hankali na yanda na ga mutane a magauce. Ai ga asibitoci na private suna nan za a iya zuwa, kuma akwai gadaje, amma an karaɗe an tafi gun da ake ganin za a fi samun sauƙi saboda shine na gwamnati, akwai sassaucin kashe kuɗi. Wannan yana nuna maka mawuyancin halin da al'umma ke ciki. Wannan halin na yunwa da aka tsinci kai ana zargin yana daga cikin abubuwan da suke janyo wa yara cututtuka suke ta mutuwa. Abu na biyu da tayar da hankali na, kiranye-kiranye da nake ta samu tsawon lokaci, mutane suna neman a taimaka musu. Hankali na ya ƙara tashi yayin da na samu kira daga wasu daga addini ya shiga matsin da yake ganin ya kamata a ce ya tuntuɓe mu, wataƙila zai samu wani sassauci a wajenmu. Hakan ce ta sa na yanke shawarar mu sake nemawa al'umma tallafi a cikin wannan gidauniya tamu mai albarka a irin wannan yanayin. Duk da yake tsarinmu shine mukan yi da azumi da kuma sallah. To amma yanzu an shiga wani mawuyancin hali wanda taimaka al'umma a wannan yanayin ya fi taimaka da zaka musu cikin azumi ko kuma a lokacin bikin sallah. Hali ne da ake ciki yanzu, ana raɗe raɗin cewa yunwa tana kashe mutane. Kar ku manta da labarin matan da ake zargi ta ba yaran ta sun rasa rai ne ta dalilin yunwa, sakamakon yunwa ta yunwa ta tafasa musu ruwan zafi ta ba su suka sha, suka riga mu gidan gaskiya. Hakika al'umma tana cikin wani hali. Ƙudurinmu guda biyu ne, ko dai mu samu damar siyan abinci buhu-buhu mu raba idan mun samu yadda muke so. Wannan karin ba za mu taƙaice abin akan marayu kaɗai ba, za mu yi ƙoƙari ne mu bi gida-gida da abinci gwargwadon abin da ya samu. Tabbas mutane suna cikin wani hali. Ko waɗanda ke son tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da waɗanda suke cikin halin yunwa za su iya tallafa cikin ɗayan biyu cikin asusun nan namu. Ga asusunmu na farko shine Jaiz Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne 00043236991. Jan Turanci 0004323691. Sai asusunmu na biyu shine First Bank 2019254412, da Turanci 2019254412.
Shi ma wannan asusun sunansa Abubakar Zubairu kamar dai wancan.
Su ne lambobin asusunmu da za ku iya taimaka marayu da masu ƙaramin ƙarfi ta cikinsu.
Domin tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp kuna iya samun mu ta waɗannan lambobin: 08066638618, 08066638618.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimaka. Babu shakka babu lokacin da Allah yake so a ciyar sama da irin wannan lokacin. Allah yana cewa falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba. Ba shakka wannan lokaci ne da Allah yake girmama ladan masu ciyarwa, yake daga darajar su, yake Buɗa musu, yake biyan buƙatunsu. Da haka masu neman aljanna da masu neman biyan buƙatu, lokaci yayi, wannan kakar ku ce. Allah ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan shirin mu kai tsaye. Shugaban ƙasar Nijar na gwamnatin soji Abdurrahman Tchiani ya ci alwashin cewa za su mayar da mulki ga farar hula, amma bayan nan da shekaru 3. Ya bayyana wannan ne a wani jawabi da yake a gidan talabijin na ƙasar. Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan ita ce matsayar da gwamnatin sojin Nijar ta ci bayan ziyarar da tawagar sulhu ta ECOWAS ta kai musu. Kuma dama a baya mun yi hasashe, mun gaya muku da wahala kam a ce gwamnatin soji ta ajiye mulki cikin ruwan sanyi haka, domin da bata shirya mulkin ba, da ba ma ta yunkurin yin wannan juyin mulkin ba, domin miƙa mulki a yanzu a wannan yanayin hakan yana nufin su miƙa kansu ga mayanka, hakan yana nufin su miƙa Faransa wuyansu ta yi musu yankan rago. Da haka ne muke ganin tuntuni muke faɗin cewa da wahalar gaske a ce matsayar da ake so a cimma shine su dawo da Muhammadu Bazoum. To saboda haka idan muka duba jawaban shugaban ƙasa da kuma matsayar Faransa da matsayar Amurka da wasu daga cikin ƙasashen Turai da sauransu, za mu iya fuskantar abubuwa kamar haka. Ko dai Faransa ta yi sallama da Nijar, sallama ta har abada. Saboda idan aka yi shekara 3 ana mulkin soja, Allah kaɗai ya san canje-canjen da za a kawo a cikin ƙasar. Allah kaɗai ya san irin nesanta Faransa da Nijar da gwamnatin soja za ta yi. Sannan kuma Allah kaɗai ya san irin ƙasashen da za ta ƙulla alaƙa da su waɗanda ba zai yiwu Nijar Faransa ta ci musu sabula ba.
Ya kake gani idan ƙasar Amurka ta amince da ƙudurin gwamnatin soja na cewa sai nan da shekara 3 za ta da mulkin demokuraɗiyya?
Hulɗa ta diflomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Shin Faransa za ta iya tunkarar Amurka ta ƙalubalance ta cikin wannan abu? Ya kake gani idan wasu daga cikin ƙasashe waɗanda da ke makwabtaka da Nijar irin su Italy, waɗanda suke ganin su ma suna da haƙƙi wajen alaƙa ta diflomasiya da Nijar, ba Faransa kaɗai take da alaƙar mamaye komai ba, idan suka ƙara ƙarfafa alaƙar su? Ya kake gani idan China da Rasha suka ƙara ƙulla hulɗa mai ƙarfi da ƙasar Nijar, irin hulɗar da sauran waɗancan ƙasashe suke ƙoƙarin su ga sun ƙulla? Ba shakka a wannan lokacin za a wayi gari bayan shekaru 3 Faransa ba za ta iya cewa komai ba, sai dai ta saka wa sarauta Allah ido. Kada kai mamaki idan wata ran aka cimma matsaya tsakanin ECOWAS da ainihin gwamnatin sojin Nijar akan cewa nan da shekaru 3 za ta ba da dama a yi zaɓe. Kada kai mamakin wannan, duba da manufofin ƙasar Amurka sun bambanta da na Faransa. Kada ka taɓa yin mamaki idan ƙasar Amurka ta yi tasiri a cikin wannan batu sama da Faransa. Sannan kada ka yi mamaki idan ECOWAS ta jajirce ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji, wannan ma ba abin mamaki ba ne ba idan ainihin manufofin Faransa suka rinjaye akan ECOWAS. Da'iman ƙasashen Turai sun mayar da ƙasashenmu na Afirka filin wasa, yayin da suka mayar da tattalin arzikinmu shi ne ƙwallon, suka mayar da mahukuntan ƙasar sashen su ga sashe su ne 'yan wasan, suka kuma naɗa wasu daga cikin manyan ƙasashen na Afirka a matsayin alƙalan wannan wasa. Muhimmin abu na biyu da zamu gabatar muku 'yan uwa shine jawabin Sheikh Ahmad Mahmud Gumi game da ziyarar malamai zuwa jamhuriyar Nijar domin sulhu tsakanin ƙungiyar sojin Nijar, gwamnatin sojin Nijar da ƙungiyar ECOWAS. A cewar malam, an yi amfani da malamanmu da sauran masu daraja an zubar da darajar su cikin abin da bai kamata a ce an tsoma su a ciki ba. Haka zalika malam ya zargi wasu daga cikin malamai da kai kansu fada. Ba wata daraja bace dan ka je wajen wani dan siyasa ka zauna a fada an yi hoto da kai, a cewar malam. Ba zuwan malamai Nijar shine yafi muhimmanci ba, zuwan malamai fadar shugaban kasa domin gaya masa gaskiya akan a cirewa Nijar takunkumi, a yi kaza a yi kaza, ya kiyaye tsoma baki cikin abin da bai shafi ƙasarsa ba. Wannan shine abin da ya kamaci malamai, ba zuwan Nijar ba. Duk da yake fa sun yi hakan da farko, sai dai bai zama dole da irin salon da shi malam yake kira da su aikata ba. Bari mu saurari jawaban Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka.
Su kuma malamai, kamar ku duba yanzu na Niger. Niger an yi doka kowace ƙasa ta yi abin da take so. Kada a shiga sha'aninsu na siyasarsu. Amma me? Ƙasashen yamma na Afirka sun yi yarjejeniya mu haɗu mu buɗe kasuwanmu a shigo da kayan amfani kowa ya samu. An yi wani yarjejeniya shine ECOWAS. Niger ba mu sa abin da ya sa suka yi juyin mulkin su ba, ba mu sani ba, ba ruwanmu, aikinsu ne. To amma turawan yamma suna so su zuga muna shugabanninmu su auka ma Niger yaƙi. Aka tura sarkin musulmi da Abdulsalam ko? To nan ne babban kuskure, kuma shugabanninmu kasu da amfani da su a siyasa. Kun shigo jirgin gwamnati da sunan ECOWAS, Da kuma ta ce a yi yaƙi, ba kawai yaƙi ba, ta fara yaƙin domin ta datsa wuta. Ta datsa wuta. Ai ba Nijar za ku je ba, Aso Rock za ku je, Abdulsalam, ku je Aso Rock. Manya-manyan Aso Rock za ku je ku ce kai, ba haka ake mulki ba. Ba haka ake mulki ba. Sha'anin siyasar Nijar ka bar su, ba ruwanmu da ita, al'amarinmu ya ishe mu. In kura na maganin zawo ta yawa kanta, ba ruwanmu da su. Ku ba shi shawarar yadda ake mulki ba a in har manyan mu su ma in gwamnati ta zo su ma suna yan abi menene yarima sha kiɗi, ya mun shiga uku. They should be bold enough su gaya mishi no. Cikin shugabannin da yake iya yin wannan kawai sai Obasanjo za a iya ba shi wannan, amma shi kuma wannan kawai musamman sai shuru ba. A musamman sai shuru ba ko abun nasu ya motsa ne. Ku gaya mishi ba haka ake yi ba. Sannan kuma shekara 8 inda mun kulle bodojinmu, abinda aka ce a buɗe, mun yanka doka mun kulle bodoji na economy din, ba exchange of goods. Mu ne muka yi laifin, ba su ce muna komai ba, sun sa muna ido. Abinda muka yi ittifaki yarjejeniya mun karya, abinda ba ittifaki ba kuma mun ce za mu katsalandan mu sa bakin mu a ciki, sannan amfani da manya-manyan mu har a wulaƙanta su irin wannan wulakanci. Sannan bayan yin haka kuma sai a ce sarkin Kano shi kuma ya tafi ya je ya nuna ya iya shiga. Ai wannan ba burgewa ba ne, tunda har sun hana shugabanka wanda ke gabanka sarkin musulmi, to bai kamata ka nuna ni na iya ba kuma. Ba burgewa ba ne. Ba ku sauna ba soja ba. Wai in an aika commission ku je ku wani abu sai ka dawo kai kaɗai, sai kana so ka nuna ai kai jarumi ne, ka gudu kai ba a same ka ba, za ce kai mutumin banza ne, ina yan uwanka? Ka gudu ka zo kai kaɗai ba jarunta ba ne. Jarunta shine ka dawo tare da yan uwanka ko da gawansu ne. Kun fahimta? Sannan a tura malamai, wai suna, wai shi malami yana tsammani wai yana ɗan goga ko ya sa wando ɗaya da shugaban ƙasa ko yana ɗan goga ko ya je fada sai tsammani wata daraja ce. Wallahi da in ana ganin malamai a fada girmansu da darajar su me yake yi? Ƙasa yake yi. Malamai an gasu a fada darajar su ƙasa take yi. Shi shugaban shi turare ne a wurin shi, a wurin malamin kuma kashin kaji aka shafa mai. In ka ga malami a fada ya cuci kanshi, amma ya girmama shi wancan sarkin, shi ya ji daɗi. Malamai ku gaya ma shugaban ƙasa, la, wannan ba aikinmu ba ne, wannan ba yaƙinmu ba ne, ba mu da wani matsala da Nijar, ba mu da matsala da su, kai ne muke da matsala da kai da ka yanke musu wutan lantarkin da aka yi yarjejeniya a bashi, ka dawo da shi nan take, ka dawo da wuta nan take, ka buɗe boda, ka buɗe boda. Shi ne malaman za su gaya mishi, ba su je karnukan farautan hukuma. Sannan wannan hukumar nan kuma a gidansu kuma ga talauci, ga wahala, ga komai fa, ba sa yin maganan wannan, ba sa yi. Ga insecurity ko ina, ga talauci, irin talaucin nan da yake halaka mutane. Kun ji wani ya magana kan shi? Talaucin da ke halaka mutane. Mene ya kamata a yi? Subsidy ne ya kamata a dawo da shi, da kamar yadda aka fito aka ce kada a yaƙi Nijar, an fito an ce subsidy ya dawo, da mai dawo ba? To ba sani ba. Ba sani ba, san ilimin su suna amani taimako yake yi. An ce musu subsidy wani kaɗan ke amfani da shi, sai gashi ko jahilin da ke abin da ya san cewa subsidy ne yana da amfani, ko ba haka ba? Wato to ashe gwamnati na ƙarya, shugaba yana ƙarya kawai. Wai sannan kuma an ci an rarraba na miliyan nawa aka raba? Eh? 5 billion. 5 billion. Ba zan ba ku misali ne. Kun ga dai in ai ruwan sama, ruwan sama ne ake yi, ruwan sama ya game gari gaba ɗaya, duk mai shuka ya shuka shi. Sai gwamnati ta ce a'a, ku bari kar ku yi shuka in ruwan sama ya zo, don Allah kan wanda ya fita ya shuka, ku bari za mu muku rijiyar burtsatse lokacin rani ku yi me? Ku yi noma, ku yi noman rani.
Ana haɗa noman damina da noman rani? To ai shi subsidy damina ne. Har dabba sai ta san ana subsidy, dabba sai ta san ana subsidy. Amma palliative fa sai wane da wane wanda ya san gwamnati zai samu. Shine noman rani. Sannan kuma a ba Kano, Kano mutum miliyan na ne a Kano, mutum miliyan 10, an ba su 5 biliyan. Sannan ga wata jiha ko rabin miliyan ba su ko half da kyar ma su kai miliyan ko miliyan 2, an ba su shi ma irin shi. Sannan kuma mutanen mu sun wallahi gwamnati na da kirki. Cuta kai.